Fit to bless my mommy. She tell me say I go shine.
Da alama jarumi Ado Gwanja na shirin tauye tarihin arewacin Najeriya da sauya harshen waƙa. Sau kasance cikin bidiyon na ƙarshe da muka kalli bidiyon waƙar Ado Gwanja da yaren Turanci. Babu shakka Ado Gwanja ya fitar da sabon salon da arewacin Najeriya ba kowanne jarumi ne kuma yake yin sa ba, wanda a hakan duk da cewa Ado Gwanja duniya ta shaida shi kuma yana ɗaukaka a hannunsa. To amma duk da haka dai sanda ya kuma ƙara yin research, wato buɗe ƙwaƙwalwarsa, da kuma gano wani ɓangaren da waƙarsa ta tafi international. Yayin da yake magana akan waƙarsa, ba kowa bane bayan arewacin Najeriya wasu ke cewa za su iya fahimtar wannan waƙa, duba da arewacin Najeriya ba a santa da harshen Turanci ba. Amma dai wannan waƙa ta Ado Gwanja ta ƙara cewa mutanen arewacin Najeriya su ma dai ba a bar su a baya ba, musamman waƙar da take tare da a halin yanzu. Duba da har yanzu waƙar dai ba gama sakinta ba, ana kan yin aikin ta kenan. A cikin waƙa idan ba manta za ku tuna cewa na Only Momsi da Gimmick Company da sauran dai wato abubuwa da Turanci yake magana kan cewar mahaifiyar ce kaɗai take ba shi kariya. A kan waƙarsa ne ke cewa mahaifiyar ta ce ba zai faɗi a duniya ba. Tuni sauran ya kace wannan sabuwar waƙa ta Ado Gwanja wadda ya fitar da ita da harshen wato da ba harshen da ya saba fitar da waƙoƙinsa ba. To fa haka dai wasu na ganin cewa zai yi wa sauran mawaƙa kau, duba da yanayin yadda a baya ana haɗa su da sauran mawaƙan arewacin Najeriya. To kuma yanzu ya fara canza harshen sa, shin zai kuma in kai da Hausan ne ko kuma dai harkar Turancin ya kuma juya mawa kamar yadda ya juya wa Hausa? To bisa idan kana ganin kana son jin waƙar auta wato jarumi Ado Gwanja, ka daure ka taɓa wani alamar subscribe, domin da duk lokacin da aka saki sabuwar waƙar nan za ta kasance a cikin wayarka, wato za ka garzaya shafin Ado Gwanja na YouTube channel, wato a nan za ka same ta. Tabbas dai arewacin Najeriya wasu suna ganin hakan da Ado Gwanja ya yi ya yi wa wato harshen Hausa bai kyauta harshen Hausa ba. Wasu kuma na ganin cewa ai international yake son tafiya, kuma dole sai da wato canza harshe. To bisa da aka cewa wannan fitattun wannan waƙa ta Ado Gwanja ba da bayanansa ba, amma kuma tabbas duk wanda ya kalli waƙar, ko da a ce ba a Najeriya kake ba, za ka tabbatar da cewa jarumin ya yi ƙoƙari. To yasa duka duka na ƙarshen shirin na mai zuwa ƙarshe Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Kasance da mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu cikin inganci da faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Sai da ku, naku Sabji.
Ki gaya musu.